Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. Kuma a cikin wannan shiri yau cikin yadda Allah muna tare da Barista Umar Usman Danbaito, lauyan na mai zaman kansa. Barista Umar Usman Danbaito, mu ne ma barka da zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa da bibiyar abubuwan da suka shafi siyasa da kuma yadda ake tafikar da gwamnati. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Kamar yadda kuka ji, muka shiga cikin shirin ne kai tsaye, kuma a cikin makon da muka yi ban kwana da shi ne wani abin al'ajabi, abin alhini, abin tausayi kuma abin mamaki ya faru a ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya, wato jihar Kaduna. A rundunar sojin ƙasar nan ta tashi jirgi takanas ta Kano, jihar Kaduna, ya kuma nufi wani gari, wani guri da ake ce masa Tudun Biri, inda wasu bayan Allah suna taron maulidi, kuma wannan jirgi ya afka musu da bama-bamai ya ta kashe su. Bayan ya yi wannan kuma ya sake komawa, ya sake dawowa, haka sake aiko wani ya kashe su. Wannan ya sa mutane da yawa da yawa, wanda har yanzu adadin yana ta fita, wani gurin a ce ma mutum 90, wani gurin a ce ma mutum 100, wani gurin a ce ma mutum 200 sun rasa rayukansu. Wannan ya jefa mutane cikin alhini da tashin hankali ƙwarai da gaske, a ce gwamnati da hannunta, jami'an tsaronta ta tashi jirgi kuma a ce ya je ya kashe mutanenta. Daga baya an ce kuskure ne kamar yadda rundunar sojin ƙasa ta ce, daga baya kuma sun sake fita sanarwa cewa akwai wai 'yan ta'adda a cikin wannan guri da suke zargi. Haka dai bayanai ke ta fita. Alayalin dai al'ummar Najeriya aka kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, kamar yadda rahotanni suke ta fitowa. Bari mu fara da Comrade Bello Basi Fagge, wanda shi ma ya bibiyi wannan labari, a naji me yake da shi zai ci.
To Muzammil, wannan abu da ya faru abu ne mara daɗi, abin takaici da baƙin ciki, duk da kasancewar ba shi ba ne karo na farko da ya fara faruwa a wannan ƙasa tamu, ya faru lokuta da dama, kuma mai bi yana ci gaba da faruwa ne sakamakon tun a baya lokacin da yake faruwa ba a ɗauki wani mataki tartibi wanda zai taka wa ɓarnar birki ba, kusan zuba masa ido kawai ake yi. Shi a sa a amfani da wannan jirgi mai tuƙa kansa wanda aka fi sani da drone a samu kuskure wajen kai hari ba wai sabon abu ba ne, yana faruwa a ƙasashe na duniya ma, har ita kanta ƙasar da tafi kowace ƙasa kamar misali ƙarfin kimiyya da ƙarfin tattalin arziki irin ƙasar Amerika tana iya samun matsala in ta tashi kai hari a samu matsala. A 'yan shekarun baya ta je za ta kai hari a Kabul, wato nan Afghanistan, za ta kai wa 'yan Alka'ida hari, ta kashe mutanen gari da sauransu, har daga baya shi karan kansa kwamandan ofisa ɗin ya fito yake nuna cewa ba da saninsu ba, kuma za su ɗau nauyinsu, za su yi wasu abubuwa. Sannan irin wannan tana faruwa, ta faru a Yugoslavia, ta faru a Pakistan, ta faru a Yemen da sauran ƙasashe. To amma inda matsalar take, idan ta faru Muzammil, ba za ka ga ta ƙara faruwa ba, saboda za a yi wa ɓarnar birki, za a ɗauki matakin da ba zai ƙara faruwa ba. To amma shi wannan abin da yake faruwa yanzu a Najeriya ya zama kamar jiki. Yau ka ji an ce sojoji sun kashe kaza, yau ka ji an ce kaza, kuma abu ne wanda
In fa kana cewa sun kashe kaza, kamar da niyya ake yi.
Ai ba wai ina magana da niyya ba, akwai abubuwa da dama waɗanda su ne za su iya tsugunawa su haifi wannan abin Muzammil. Na farko ana kallon sa a sakaci ta fuskar mahukunta da kuma normally kayayyakin aikin da muke amfani da su ruɓaɓɓun kayan aiki ne. Cin hanci da rashawa yana taka muhimmiyar rawa wajen ƙin tsayawa a siyo ingantattun kayayyaki. Wannan jirgin na drones ake magana, kafin a kai hari waje Muzammil, sai ya je ya yi abin da ake ce masa intelligent gathering, sai ya je ya ɗauko bayanai ya tantance, sannan yana da na'urori na zamani waɗanda zai iya ganin ko menene yake ƙasa. Wanda yake kula da shi yana ofis yana kula da shi, daidai yake da kana kallon abu ga ka gashi. Jirage ne na zamani waɗanda kafin ka ji an ce an samu kuskure a kansu ba yawaita faruwa yake ba. Kimiyyar zamani ta wuce a ce abu ya faru ɗaya, biyu, uku, huɗu, har ya faru wajen sau 16 Muzammil. To tabbas akwai sakaci da gazawa da kuma kasawa ta ɓangaren mahukunta. Wannan abun da yawa masu sauraro suna zaton cewa wannan ne karan farko da ya fara faruwa. In zan iya tunawa, a watan Januwari na shekara ta 2023 ya faru a wani gari da ake ce masa Doma Local Gamma, boda tsakanin Nasarawa da kuma Benue State. An kashe mutum 37 a irin wannan hari da aka kai na kuskure.
Shi ma sojojin ne?
Sojoji ne shi ma. Ka gane ko? Sannan a watan Afril na shekara ta 2022, NAF sun kashe yara Shida a wani ƙauye da ake ce masa Kurebe Village.
So enough.
Nigerian Air Force.
Rundunar sojan sama kenan.
Sojan sama. Ka gane, an kashe yara shida a wani ƙauye da ake ce masa Kurebe Village a Shiroro Local Government, Niger State. Shi ma a kuskure. Sannan a watan Januwari na shekara ta 2022 an kashe mutum 13, Muzammil, a wani ƙauye da ake ce masa Kunkuna Village da ke ƙaramar hukumar Safana a Katsina State. Sannan a watan Januwari na shekara ta 2017 an kashe mutum 52, an raunata mutum 120 a sansanin 'yan gudun hijira da ke Borno. Sannan a Barnan dai again, a watan Afril na shekara ta 2020 aka kashe mutum 17, Muzammil, a wani ƙauye da ake ce masa Sokotoku Village wanda yake Domba Local Government a Borno State ɗin again. Irin da yawa da yawa da yawa, ana maganar wannan abin ya faru wajen sau 16, Muzammil. Ka gane ko? To abin tambaya a nan shine, ni a iya fahimta ta, ba dalilin da zai sa soja da gangan ya ɗauki makami ko ya ɗau bom ya je ya kashe mutane. Wannan ya saba da hankali, ya saba da daidai. Amma abu ne wanda nake kallonsa akwai tsantsar gazawa da kau da kai daga wajen mahukunta, da kuma an gaza a bibi menene bone of contention, menene ya durkusa ya kyankyashe wannan sharrin. Ka gane ko? Waɗansu mutane suna cewa me isa yake faruwa a arewacin Najeriya, me isa baya faruwa a kudu? Yes, zai iya faruwa a arewa. Misali, sakacin da nake magana, in ana magana sakaci, bari in ba da misali da gini. Idan na san harkar gini, na ba birkil aiki, idan ya san na sani, zai zauna ya min aiki mai kyau. Amma idan ya san wane bai sani ba, zai mai buji-buji ya tashi ya tafi, a samu matsala.
Masu irin wancan batu cewa suke ya faru a arewa ya kuma faruwa, ka ce har sau 16.
Ina sauraron.
Inda a kudancin ƙasar nan ne ya faru sau ɗaya, sau biyu.
Shi ne ai misalin da nake baka. Duk lokacin da mutum zai aiki, yana mai da hankali idan da akwai wanda zai sa masa ido ya abin da ya kamata. Mu a arewacin Najeriya kusan gatan mu ga kusan gabaki ɗaya babu shi daga shekara ta 2015 zuwa ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Duk wani abu da ka sani na rashin kulawa da kau da kai da turin je ka mutu, an mana shi a wannan lokacin. Wani lokacin ma za a kashe mu, yana can yana bikin birthday ɗinsa da sauransu, ba abin da ya shafe shi. Shi sa nake nuna wa masu nuna wa Tinubu yatsa ko bai zo ba ko bai wani abu, ai ba kai faro ba, ɗorawa yayi. Ka gani, duk wani sharri da muke kukan yanzu za a yi mana shi yan arewacin Najeriya, babu da bakin yin magana. A zamanin shugaba Muhammadu Buhari aka dasa shi, aka kyankyashe shi. Mu dawo mu kalli wannan abin, Muzammil. Wannan abun yanzu shugaban kasa ya ce za a ɗauki mataki, za a yi bincike. To ni shawarar da zan ba Tinubu shine a je a ɗauko a yi tartibin bincike a gidan soja, musamman Military Intelligence Department. Suna da ƙwarewa kuma za su iya ɗauko rahoto, kuma binciken ba wai irin wanda ake cewa za a yi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari ba.
Wanne ake a zamanin Buhari?
Ai idan aka ce za a yi bincike a zamanin Buhari, to magana ta wuce kenan. Ta bi shanin sarki. A zauna a yi tartibin bincike tun daga shekara ta 2020 har kawo yanzu wannan abin yake faruwa. Ku binciken ba iya wannan ba. Duka abubuwan da aka yi na zamanin shugaba Muhammadu Buhari, a ɗauko rahoto a kawo shi a dire shi. Amma idan aka ce za a yi bincike iyakacin wannan da ya faru, to za a yi nama ya dahu romo ɗanye. Muzammil, gidan soja wani institution ne mai zaman kansa. Wani abu ne wanda ya wuce ka zo lokaci guda ka faɗi ainihin menene ya faru a cikin ɗan gidan soja. Akwai wani lauya a Afuta Panel yake cewa yana magana an hana ADC ɗin Oladipo Diya magana ne a lokacin, yake cewa a ƙyale shi ya gama bayanin saboda gidan soja wani institution ne mai zaman kansa. They are intellectually hollow but criminally intelligent. To saboda haka department na military intelligence suna da ƙwarewar da za su iya ba da tartibin bayani akan wannan abin, menene yake faruwa, me isa ake samun hatsare-hatsare na jirgin sama har ga manyan sojojin. Wannan dagan, Muzammil, ba wai daga bace ba fa da take faruwa kawai ga al'umma ake zato. A'a, daga ce da su karan kansu sojojin ba su tsira ba. Daga ce da soja zai ɗauki jirgi ya tafi zai yaƙi da 'yan ta'adda. Ɗan ta'adda ya amfani da, akwai wani Ali Kacalla, shi yake magana cewa ya yi amfani da AK-47 ya harbo jirgin Najeriya. Kai ka san cewa akwai abubuwan da suke faruwa. Wane wane a matsayin babban wane ya tashi zai tafi kaza da kaza. Jirage na civilian za su yawo, za ka kan ka ce jirgi ya faɗi za a daɗe, amma sai ka ce jirgin soja da sojoji a ciki ya faɗi an kashe shi gaba ɗaya. Abu ne wanda yake da buƙatar bincike tsatsaura. Abu ne wanda ya wuce a tsaya a mai magana kawai ta fatan baki ko ka kalle shi kai amfani da hankalinka ka ce kaza ne yake faruwa. Dole yana da buƙatar a tsaya a kalli abin nan kallo na basira.
Wannan kyankyashe shi ne tun zamanin Buhari. Saboda sakaci da kau da kai da gazawa da kasawa da rashin iya shugabanci.
Wani sai ce ba ka Buhari adalci, soja ne.
Ba adalci ba ne. Ina zuwa Muzammil, gaskiyar abin da ya faru ne yake ake faɗa ai. Duk ɗan Najeriya ya sani, ko matan kulle a Najeriya ta san ba a taɓa gwamnati wacce bata san me take ba irin gwamnatin Buhari a tarihin Najeriya. Wannan sanannen abu ne.
Abu ya faru yanzu kuma ana cewa laifin Buhari.
Yanzu fa nake maka maganar, yanzu fa na lissafo fa lokacin da aka fara waɗannan abubuwan. Dole in zaka gyara shi ba zaka ce zaka gyara wannan da ya faru ba, sai ka kalli waɗancan guda 10 da suka faru, ka haɗa hancin binciken, sannan zaka iya gano inda matsala take Muzammil. Dole ne ai magana Buhari idan kana magana ƙasa. Dole ne ai magana Buhari idan ana magana lalacewar tsaro, musamman a arewacin Najeriya, sai an yi magana Buhari Muzammil, musamman wannan harka ta banditiri da sauransu, musamman harka da ta shafi a ce an saki bom mistakenly ya faru. In aka yi bincike a ciki ba za a rasa cin hanci da rashawa ba, ba za a rasa drones ɗin da ake zuwa a siyo su ba, ana siyo gurɓatattu waɗanda ingancinsu bai kai ba, har za a samu matsala ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ka gane, ni na fi kallon abin ta ɓangaren nan, ba na kallon abin wai ta soja zai tashi wai ya je ya kashe mutane deliberately yana sani. Cin hanci da rashawa da yake ake zargi mummuna yana gidan soja. A iya saninmu ya ɗauko asali ne a zamanin Jonathan, wanda shi karan kansa Buhari ya zo ya yi zargin su Kenneth Minimah da sauransu, ya kama su, aka kama su da suki da sauransu, amma da gwamnatinsa ta zo haka aka rinka an taya kuɗi Muzammil, kuma aka yi alfarma irin wacce ba a taɓa yi ba, aka ɗauko mutanen da suka kasa yin aiki, aka rinka ƙara musu lokaci, aka rinka danna kuɗi, aka rinka kashe mutane. Dole ne ai magana akan waɗannan abun, tarihi ba zai manta da wannan abun ba. Kuma bayan mutanen nan sun sauka, ya musu tukwici da ambasadoji, maimakon ai kwamitin bincike a bincike su. Gwamnatin Tinubu sai ta mai da hankali a gidan soja, sai ta cire tsoro. Duk maganar da ake da zarge-zarge da ake, shugaban farar hula yana shayi, yana tsoro ya sa ido akan me ke faruwa a gidan soja saboda kujerarsa. Lokacin wannan abun ya wuce. Shi sa ake zargin yanzu sojoji musamman manyan su ba wani abu na ba daidai ba da za su yi a Najeriya, saboda duk wani abu da ake yi farar hula take yi da su ake yi. Ana ware kuɗaɗe ma'udai akan harkar tsaro, amma ba za ka gani ba. Ban taɓa jin babban sojan ƙasa ba in ka cire Attahiru wanda ya rasu yana kukan babu makami, sai wannan Musa na kwanan nan da ya fito yake magana cewa har yanzu ba su da kayan aiki, wanda ya burge ni. Christopher Musa ya fito yana magana irin maganar da sojoji, manya-manyan sojoji suke yi a baya a zamanin Buhari a dakatar da su kenan. Akwai wani Major Janar wanda ya tafi filin daga yana kukan cewa gashi gashi ga halin da ake ciki, yana dawo aka aka court martialing din shi. Ka gane ko? To shi isa in dai ana son Najeriya, ni a iya fahimta ta yanzu ba magana bace ta kawai ai wannan maganar a wuce a biya diya a sauransu, magana ce ta harkar tsaron Najeriya. Dole ne sai an mata bincike na kwakwat, dole ne sai an mata fiɗa Sarkin Fawa, dole ne sai an mata taza da sifa tun daga zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Abubuwa da yawa Tinubu dole ya sauka daga kan tafarkin da Buhari ya bar ƙasar nan Muzammil, saboda an ɗora ƙasar nan a wani irin yanayi, musamman arewacin Najeriya, akan keken bera muke, akan keken bera muke, Keken bera mana.
Menene keken bera? Ba ƙararrawa.
Ka gane, ba ƙararrawa ba birki. Arewa sai dai mu ce Allah ya sauka. Kuma kafin mu zargi Tinubu, mu fara zargan malamanmu, mu fara zargan talakawanmu da 'yan boko mu da duka waɗanda aka zauna aka ɗaura gindi aka ce ya komai ba komai, sharri muke kyankyashewa yanzu. Dole ne a faɗi gaskiya Muzammil. So shi sa Adda talaka, kar ka manta a lokacin ne aka fara wasan kwaikwayon cire subsidy.
Me ya kawo da talaka kuma a ciki?
NLC ta fito za ta yajin aiki, talakawa ne suke jifan su. Har yanzu akwai talakan da baya son ka faɗi laifin Buhari. Ai kaga adda talaka a ciki. Sai fa da jikin mutane ya tsami fiye da yadda baka zato sannan suka fara fahimtar mutum da mutum mutumi a wannan sabgan Muzammil. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a tsaya a bibiye shi. Wai abun kunya ma waɗansu daga cikin aide ɗin shugaba Muhammadu Buhari a baya. Ka gane ko? Wai zaka ji wai suna wai suka akan wannan abin da ya faru. Sun manta su kalli tarihin irin abubuwan da suka faru, gashi na mun faɗa a zamanin shugaban Muhammadu Buhari. Saboda haka a dawo a kalli abin nan, dole sai an yi reviewing harkar security architecture na Najeriya. A lalace yake, ya zama wani industry ne na neman kuɗi Muzammil. Ba dalilin da zai sa a ce a kasafin kuɗi ana ware trillions of naira ana sakawa a sabgan nan kuma ba a ganin outcome, kuma a kau da kai, kuma a shiru. Idan da gaske manyan da muke da su a arewa da yanzu yan arewa sun tashi suna magana, babu shakka an tashi ana magana saboda ba dan mu ba ne wannan abin da muka farka muka tashi.
Kana nufin ka ce ya lokacin Buhari ya kamata a riƙa wannan?
Shine lokacin,
da malamai da masu kuɗi da 'yan siyasa.
Ai bai kamata a zuba mai ido ya ci karansa ba babbaka ba a lokacin. Shiru Aka yi masu magana kaɗan ne, zai microscopic a lokacin, ba su da yawa. Saboda haka yanzu maganar da za a yi ba magana ba ce ta a biya diya ko a yi bincike, ba wannan rahoton ake nema ba. A'a, rahoton tun daga zamanin shugaba Muhammadu Buhari, waɗannan abubuwan bayani da ake ɓoyewa a zamanin Muhammadu Buhari, idan ya faru wannan abin a ajiye shi, magana ta wuce, ba a yi komai a kai ba. A gaya wa gwamnatin Tinubu ta fito da wannan rahoton tun daga lokacin har kawo yanzu, shine magana ta gaskiya.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Amma arewa, gaya kanmu gaskiya, san zuciya, ko ɗanka ne tun yana ƙarami ka ce ya je ya ci karansa ba babbaka, sai lokacin da rashin kyautawarsa ta kai magaryar tikewa, abin yana dawowa kanka, ka ce za ka taka ɓarnar birki, ka san yaudarar kanka kake yi.
Allah ya kyauta. Barista Umar Usman Dan Baito, batu ake na alhini da arewacin Najeriya ya tsinci kansa da ma Najeriya, halin da ake ciki na jiragen da gwamnatin Najeriya ta siya da kuɗinta aka ba wa rundunar sojin Najeriya da kuɗin 'yan Najeriya, yau kuma jiragen su suka tashi takanas ta Kano aka tura suka kashe 'yan Najeriya. An kuma ce kuskure ne, an zo an ce kuma ana zargin 'yan ta'adda ne a gurin barista, mutane kusan 200 ko 150 ko 90 kamar yadda mabambanta rahotanni suke fita. Barista, ya ka kalli wannan rahoto?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wato wannan masa'uliya ta wannan jefe-jefen bama-bamai da ake samu sporadically a Najeriya daga time zuwa lokaci, to ba abu ne da ya kamata wai kawai a kalle shi a dinga tunanin cewa kullum yana faruwa kuma ba abin da ake yi. Ya kamata gwamnati ta san cewa jinin 'yan Najeriya ake zubarwa. Kuma wannan shi yake daɗa nuna mana cewa fitina kowace iri ce a cikin ƙasa ba ta da amfani. Saboda in ba don wannan yaƙe-yaƙe da ta da ƙayar baya da ake ba, ba abin da zai ɗauko a ce soja ya yi amfani da makami a kan civilians. Kuma tun fil azal dama waɗanda suka yi dokokin sojoji, ba wai a Najeriya ba, duk duniya, sun yi hasashen cewa duk mutumin da ka ba wa makami a hannunsa, to akwai yiwuwar wataran ya iya amfani da wannan makamin ba ta hanyar da ya kamata ba. To shi isa za ka ga dukkan dokokin sojoji suna da tsauri da hukunce-hukunce mai ƙarfi akan abin da ike ba daidai ba, musamman a laifuffukan da suka shafi military offenses. Kamar yanzu mu a Najeriya akwai doka da muke da ita mai suna Armed Forces Act, dokar da ta shafi dukkan sojoji. To kakka ga yadda dokan nan take da ma'amala ta ba sani ba sabo idan soja i misbehaving. Shi isa zaka ga lokacin da su Buhari suka zama shugabannin ƙasa na mulkin soja, suka dinga amfani da shigen irin waɗannan draconian laws da suke cikin dokar, doka ta ba sani ba sabo, aka dinga ɗaura mutane shekara 300, shekara kaza. To haka dokar su take da tsauri idan mutum ya ba daidai ba. Saboda akwai wani marubuci da na taɓa karantawa yake cewa mafi yawa dalili uku ne yake sa mutum ya shiga aikin soja. Ɗaya, ice watakila wani tun fil azal yana da passion, shauƙi da ƙaunar ya yi aikin.
shauƙi da ƙaunar
Wani kuma a'a, layin aiki ne a familinsu, dama sojoji ne, ko kuma rashin aikin yi, ga kowane irin aiki sai wannan. Sai ice to ɗaya kasan shi kuma akwai wanda a zuciyarsa yana da cutar da kwaɗayin ya zai zubar da jinin bayan Allah.
Kawai.
Eh, sannan kuma ba shi da wata hanya da ike ganin ga wata sana'a da wani lokaci zai iya zuwa mutum ya samu damar da zai je ta kashe mutane sai ta aiki. Wani Allah Allah ike ɗan daɗi bindiga ne a samu tarzoma a tura shi ije a ce a je yaƙi, to sannan zai sami biyan buƙatarsa. To amma idan ka kalli gabaki ɗayan abubuwan da suka tattara a kan wannan masa'uliyar da ta faru a Kaduna State ta Dumbiri, akwai Major General Edward Buba, shine mai magana da yawun ita hukumar sojojin ƙasa na Najeriya, ya fito ya bayani cewa abin da ike faruwa shi wannan Tudun Biri to yana daga cikin eriyoyi da 'yan ta'adda Wannan bandits, barayin mutane da 'yan tada ƙayar baya suka fi kawo hare-hare, kuma hanya ce da take suna yawan movement a nan.
Kaiwa da komowa.
Kaiwa da komowa. Kuma za ka ga a hirarrakin da aka yi da 'yan garin, za ka ga suna maganar cewa su members ne irin na vigilante, ma'ana masu ƙoƙarin yaƙi da 'yan bandit ɗin nan. To saboda haka kawai irin jirgi wanda ike musu kamar tara rahotanni.
Eh, shawagi ya tattara bayanai.
To saboda haka sai suka dinga ganin zirga-zirgar mutane wacce ba a saba samun irinta a lokuta daban ba. To wannan sai suka sami yaƙinin cewa kamar terrorist ne suka taho za su kawo hari. To saboda haka sai suka turo da wannan drones ɗin. Kuma da ni a fahimta ta, in Najeriya tana amfani da jirage drones waɗanda suke da kuma jirage waɗanda suke ba sophisticated ba, to idan ka kalli wannan lokacin zaka ce an yi amfani da sophisticated makami.
Saboda jirgi na zamani mai abubuwa da gaske.
Eh, saboda Eh, ka duba accuracy din da inda aka nufa, inda aka nufa da kai harin nan ya je ikai ya kuma yi wannan ta'adin.
Saitin.
To saboda haka bacin ya je ya dawo, aka ga kuma taron jama'a. Gaskiyar Allah, yadda za ka ga irin footage ɗin jirgi yake ɗauko abu a ƙasa, to visibility da za ka iya ganin wayewa na wane wane wayewa ne ba iri ɗaya ba ne da wanda wai kai kana kallon TV kana ganin wane kar, tunda za ka dinga gani wani sa'in Nigerian Air Force in sun kai hari wajen inda 'yan tada ƙayar bayan suke, za ka ga suna kawo musu hari suna gudu, na ƙasan za ka ga kamar irin dodon hoto ɗin nan kake gani, ba mutum kake gani clearly ba. To in za ka yi wasu gidan soja adalci, ba za ka taɓa cewa ni a fahimta ta wannan abin deliberately suka yi da niyyar wai su kashe mutane ba, saboda da mu da su duk a cikin matsalar muke tsindin. Su za ka ga su ake kaiwa 'yan ta'adda ɗin nan da 'yan tada ƙayar baya su dinga layya da su. Su ake kaiwa ba makami, ba abinci, ba kuma kuɗin allowances ɗinsu da ake bayarwa. Jagorori sun yi rubuta ciki da shi, sun yi handama da babakere. Kuma za ka ga mafi yawa su sun yadda su ƙi yin bacci, sun yadda su je inda tashin hankalin da masifar take, su tunkari 'yan ta'adda, su tunkari waɗannan abokan rigimar domin ragowa al'umma su zauna a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amma Comrade ya faɗi wata magana.
To abin da za ka yi la'akari, duk duniya a harkar yaƙin soja akwai wani abu da ake ce masa friendly fire. Shi ne ɗan uwanka ko kuma sojan da yake baka kariya ta hanyar kuskure ya yi amfani da makaminsa a kanka. Kamar yanzu a lokacin da aka yi yaƙi na Iraki da sojojin taron dangi Amerika da shauransu, akwai lokacin da jirgin saman Amurka da itashi zuwa zazzage lugudan wutansa, ba inda ido sa, maimakon ya tafi Iraki sai ya afka wa sojojin Ingila, idinga musu lugudan wuta. In baka manta ba, a lokacin da ake yaƙin Vietnam, akwai lokacin da sojojin Vietnam suka fafaro sojojin Amurka. To a aikin soja akwai abin da ake ce masa reinforcement. Idan abokan gaba sun danno ka, to sai a turo wasu sojoji 'yan uwanka su zo su tallafa ma. Akwai abin da ake ce masa air support, shine a turo sojojin sama, ka gane ko, abokan gaba da suka Eh, su zo su kama ɗauki, ko kuma a'a, daga can sansananku ko daga jiragen ruwanku a dinga harbo makamai da za su dira enemies line, dingar abokan gaba, domin ku da suka danno ku samu damar da za ku kuɓuta.
kawo ɗauki dai.
To haka an danno sojojin Amurka, saboda haka suka kirawo gida base ɗinsu, sansaninsu, a kawo musu ɗauki. Aka taso jiragen yaƙi, amma jiragen yaƙin nan da suka zo, ba wanda suka tasamma zuba wa bama-bamai sai 'yan uwansu sojojin
Su na Najeriya, sojojin Najeriya, waye danno su da haka su misalin zai zama irin wancan barista.
To shine nake gaya maka, abin da nake gaya maka abu ne kamar inda shi wannan General Edward Buba yake cewa ba abin da suka saba gani ba na movement ɗin mutane, motsin mutane. Ana ta ganin mutane da yawa suna ta zirga-zirga, wanda kuma su under normal circumstance ba su saba ganin haka ba.
Amma barista, yanzu ka faɗi wata magana, ka ce a wannan lokacin sojoji suna da sophisticated weapons. In aka ce sophisticated, mutane su gane, wato a ci gaba na fasahar zamani wanda ya kai makura, kana zaune zai tattaro maka bayani, ya kawo maka hoto, ya dawo.
Ni abin da na ce ma, accuracy ɗin wannan makamin na in an kai hari ya je inda aka dosa ba irin na da ba ne.
Amma ina batun, ina son sake koma batun comrade yayi wata magana, akwai abin da ke cewa intelligence report, bayanan sirri da ake tattarawa.
To saboda
Ana zargi akwai DSS, akwai soji, ko ina akwai intelligence, za su tattara maka bayanai. Bara su ka tambaya zan yi, za su tattara maka bayanai wanda ake buƙata. So kake ka ce duk gidan sojin Najeriya ba su da wannan bayanan, kawai sai drone ya kawo musu dodon hoto suka kasa gane waɗannan mutane ne ga su a dodo, ba suka kasa tantance ba ba bandit ba ne?
Wato ni abin da nake gaya maka, ai ba tun yanzu ba za ka ga a hukumar sojojin Najeriya da kuma ragowar jami'an tsaro ana cewa babu synergy, babu haɗin kai da musayar bayanai akan abubuwan da yake faruwa. Yau da akwai wannan synergy ɗin, da waya guda ɗaya 'yan sanda suka yi wa hukumar soja cewa a nan garin namu yau ana yin wani taro. Ka fuskanta ko? Kuma ordinarily, tunda an san ba a zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan lokacin a nan yankin, to da ya kamata a ce DSS, ya kamata a ce hukumar 'yan sanda, ya kamata a ce duk jami'an tsaron da suke nan ariyar, ya kamata a ce sun sanar da junansu me ike faruwa. Da an sanar da juna me ike faruwa, da wannan abun ba zai faru ba. To idan ka kalli wannan ta ɓangare guda ɗaya, to su kuma waɗannan mutanen da aka kashe ai suna da haƙƙi a rayuwa. Section 33 na kundin tsarin mulkin Najeriya, abin da ike cewa dukkan ɗan Najeriya yana da right to life, haƙƙi na irayu. Kuma situation ɗin da kundin tsarin mulkin Najeriya i faɗa cewa ɗan Najeriya zai iya rasa ransa a irin wannan haloli, to babu shi, babu halin da aka halatta irin wannan kisa da aka yi wa waɗannan bayin Allah da suka fito abin da suke yi. To kaga tun da wani taro suke yi wanda ike da alaka da addini, ni a fahimta ta, to kuma haƙƙi ne akan federal government ta zo ta biya kowa, kowane family da kowane gida haƙƙi na diyya. Ka san abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wa ma kana lil muminin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Bai halatta ga mumini ba na kowane hali ya kashe ɗan uwansa mumini sai ta in dai ta kuskure ne. In kuma ta kuskure ne, ka fuskanta ko, Allah ya ce to sai dai mutum fansa da zai yi i'yanta bawa wanda yake mumini, wadiyatun musallamatin ila ahlihi illa an yasaddaqu. Sannan a ɗauki diyya irin wacce shari'a ta tanada a bawa ahalin wanda aka kashe, sai dai in suka ce sun yafe. To mu expectation ɗin ma irin wannan abun ba wai a zo a yi ta surutu ba, a'a, gidan soja su zo da gwamnatin tarayya, saƙo lungu, kowane gida, duk wanda aka kashe a bashi diyya irin wacce shari'a ta gindaya a bayar. Ita kuma ai musulmai aka kashe, kamata yi amfani da shari'a ta musulunci, ko kuma ma in za a yi a gallaza, al misali duk mutum ɗaya idan aka ɗauko naira miliyan 200 aka ba wa familinsa, ita hukumar soja ta ga a budget ɗin da aka mata na wannan kuɗi a harkar supply ɗinsu da abubuwa da za a yi amfani da su, an zabtare kusan rabi an biya waɗannan bayan Allah.
Shari'ar Najeriya ko ta musulunci, wacce za a bi? Harkar tsaron kuma sai ta tsaya kenan?
A'a, a harkar ayyukansu, ka fuskanta ko?
Eh, ai kuɗin su kace a ɗiba.
To ai ba komai ba ne yake tafiya harkar tsaron. Yanzu ba aka gama magana cewa mafi yawan kuɗin da ake ware wa tsaro sace shi ake. Kuma a Najeriya yanzu ai ba abun mamaki ba ne cewa akwai kuɗaɗen da aka ware shi domin a sai makamin da za a yi yaƙi da Boko Haram, amma ga baki ɗaya wannan kuɗin majority sai da izamanto an ɗebe su ne an amfani da su a wajen kamfen ɗin siyasa. Kuma nawa aka ware musu? Tiriliyan 3 da 'yan kai aka ware wa tsaro. To saboda haka ai shi kansa ai abin da isa shari'a Allah ta ce a biya diya, ta ce kuma in an tashi biyan diyar alal a'ilati, a bisa dangin wanda yi kisa, za a rarraba, wannan kawo kaza, wannan kawo kaza. In ba zai bayar ba, a kotu ta ba da umarnin a kama account ɗinsa, albashinsa yana dira, a ɗauki kaso kaza. To saboda haka in aka yi haka, duk sanda ɗan uwanku ya ƙara ɗauko makami zai kashe wani, Ka gane ko?
Za ku hana shi.
Za ku hana shi. To saboda haka duk sanda aka yunwatar da su, kuɗin da ake sacewa na bayan Allah da sun tsaro aka ce an kwasa an biya diyyar haƙoƙin waɗanda aka kashe, wallahi za ka ga waɗannan abubuwan ba za su abun ba. Kuma Haji Muzammil, shi da kake gani a shari'a da aka sa haddoji, haddi, idan mutum ya yi ba daidai ba, ai applying ɗin wani mataki da shari'a ta ce a yi amfani da shi. Ai shi haddi ko kuma wata doka da aka sa, ai ita take deterring ɗin mutum, take tsare shi daga sake aikata wannan abun nan ɗin. To ya kamata a ce waɗanda suke da alhakin a je a nemo bayanai akan irin waɗannan abun a kai hukumar soja. Ya kamata a ce a gansu a gaban an bincike su, an yi bincike na gaskiya, wace gazawa aka samu, wanda in ya zamanto a hukumar 'yan sanda, a DSS da ragowar hukumomi sun gaza, a ɗau matakin da wannan zai zama darasi. To kuma wani abu guda ɗaya, Haji Muzammil, da ya kamata mu gane, ni ba kariya nake ba su ba, kuma duk da ni da kai da duk ɗan Najeriya ya san ƙoƙarin da waɗannan ma'aikata suke yi akan kare rayuwar talakawa. Yanzu akwai wani ɗan uwana, wani abu ya kai na asibitin Nasarawa, likita ne, sai ike ce min wallahi ya yi aikin kwana kuma zai ƙara yini yana aiki. Sai nake ta tausaya masa a ɓangaren haihuwa, sai ike ce min ai mu duk wannan wahalar da muke al'umma ba sa gani. A waje ɗaya al'umma suke iya ganewan aka ce yau ga mistake kayi, to duk gari sai Allah ya wadai da kai.
To Allah ya kyauta.
Saboda haka mutane ba sa gane gudunmuwar jami'an tsaronmu, sun fi gane lokacin da suka yi kuskure, sannan kaga al'umma suna abin nan.
To Allah ya kyauta. To bisaro za mu je sashinmu na tallace-tallace, da zarar mun dawo kuma shirin namu zai ɗora.
Capital City University Kano will commence admission for 2023-2024 academic year in September. The cut-off points for some of its courses are as follows. B Nursing, 200. Doctor of Physiotherapy, 200. Doctor of Pharmacy, 210. Accounting, 170. Business Management, 170. Software Engineering, 140. Cybersecurity, 140, and Computer Science, 160. The university has two campuses, one on Dawaki Road, one at Civic Center in Kano City. It also has well-secure and comfortable hostel accommodation for both male and female students. The university has a flexible payment system. Parents can decide to pay all fees at once or pay in three installments as follows: 50%, 25%, and 25%. For more, log on to the university's website www.ccuk.edu.ng or call the following phone numbers: 070 4044 0406 or 070 4044 0409. Announcer, CCUK Management.
To barkanmu da dawowa daga sashinmu na tallace-tallace. Kamar Bello Basi, a cikin shirin nan musamman kai ka sha faɗa wata magana in kafa hujja da kai cewa ana samun bayanai na sirri musamman daga hukumar DSS. Akwai wani batu da ka taɓa ba da misali da shi cewa sun za a kai hari ko batun layin jirgin ƙasa ne za a kai hari, sai da suka ba da rahoto wajen su 40 ko 20 da nawa ne. Irin waɗannan bayanan ba a same su ba wannan ɓangare za a iya ba su uzuri cewa ma kuskure ne, tunda dai su irin waɗannan hukumi suna nasu aikin su ba da bayanai, za a yi kaza, za a yi kaza. Illa iyaka ce ba su aiki a kai.
A wato a wannan abin, Muzammil, ba wai magana kuskure ba, magana ce ta ganganci. Akwai kuskure, akwai ganganci, akwai kuma rashin mai da hankali. Ka gane? Akwai kuma gayya kai. Ai ɗayan biyu ne: gayya, ganganci, kuskure. To wannan ba za a ce gayya ba. Ana sane kenan kawai deliberately a zo a tashi talakawa, ba shi ba ne gaskiya, ba na mai kallon wannan. Ka gane ko? Amma ina kallon shi a ganganci. Kuskure an yi shi na farko, waɗanda aka yi su a baya su ne kuskure. Ka gane ko? Gidan soja yana da waɗanda suke tattara mai bayanai. Kusan aikin soja ba da DSS yake tattara bayanai ba, akwai waɗanda ake ce musu military intelligence. Ka san wata institution ce mai zaman kanta. Yawwa, eh, mai zaman kanta, wata irin rayuwa ce wacce ba irin ta civilian ba ce rayuwar gidan soja.
Cibiya ce ko hukuma mai zaman kanta.
Ka gane ko? To suna da tsarin su wanda ya bambanta da namu. To abin da zai maka takaici, Muzammil, shi bayanin sirri ba wai shi kaɗai ake zuwa a ɗauko ba. Ka gane ko? Bayan an ɗauko baya, abin da ake zuwa a ɗauko sunansa information, bayani ne kawai ake zuwa a ɗauko. Muna zargin akwai kaza, akwai kaza. Akwai abin da ake ce masa analysis, wato in aka kawo bayanin sai expert sun zauna sun yi bitar bayanin, an tace shi, an rairaye shi, an tankaɗe shi, sannan sai a fito da abin da ake ce masa bayanin sirri.
Sai masana kuma su
Ka gane ko? Daga information ne yake komawa ya zama bayanin sirri.
To inda ya zama ganganci kai a gurinka duk ba a yi wannan ba.
Ka gane ko? Saurara ni mana kaji, saurara ni mana kaji. Ka gane ko? Shi yasa ake buƙatar harkar bayanin sirri Tana da kashe kuɗi, tana da abu ne na ilimi, abu ne na abubuwa da dama. To in har za a irin wannan abun, a ɗauko a gathering information, a zo a tace shi, a rereye shi, ya zama bayanin sirri, sannan kuma a tura drones waɗanda yake da abubuwa na zamani waɗanda zai nuna maka komai da komai, ka gane ko? Sannan irin wannan abun ya zo ya faru, kai ka san cewa akwai inda aka samu gazawa a cikin wannan sabgar. Ministan tsaro ya yi wata magana, yake cewa abin da yasa ba su fiye matsawa da yawa akan sojojin ba da sauransu, dan kar a yi a rage musu karsashi da sauransu. Eh, da wannan abun, amma a bibi daga ina wannan matsalar take, shin daga ina gazawa take? In aka tsaya za su samo bayanin, an san menene yake faruwa. Shi yasa ka ji muna kiran abin mummunan tafarki da shugaba Buhari ya gadar wa ƙasar nan. Dole sai an sauka daga kan wannan mummunan tafarkin, a je ai komai ba komai, ka gane ko?
Amma dai ba za a rasa inda ya ɗau matakai ba comrade.
Ka gane? Ka gane wani abu, mulki ba abun wasa ba ne. Mulki ya wuce yadda mahukunta a Najeriya suke ɗaukan mulki. Ba a mulki dan ai wanka, ba a mulki dan a azurta yan uwa da abokanan arziki da dangi, ba a mulki dan a azurta waɗanda suke da kanta ta talauci su fita daga cikin talauci. Duka muna da wani myopic thinking. Normally waɗanda suke mulkan mu ba su fahimci dalilin da yasa ake mulki ba. Ana mulki ne dan kar ai zalunci, ana mulki ne dan a samar da daidaito tsakanin al'umma, ana mulki ne dan a tsara al'umma. Shine jigo na farko na mulki. In har shugaba zai ji bayanin cewa ga bayani an samu na abu zai faru, kuma ya zo ya faru, kuma ba a hukunta kowa ba, ba a taka kowa ba, akwai gazawa a wannan ɓangaren, Muzammil. Akwai wasa da rayukan al'umma, ka gane ko? Muna ganin ƙasashen da irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Abu na farko yana faruwa, ba zai ba na biyu ba zai faru ba, ka gane? Duk mutumin da ya san cewa za a bibiye shi idan ya ba daidai ba, za a hukunta shi, Muzammil, ka gane ko? Ba zai ba irin wayannan abubuwan. Kuma dabar 'yan ta'addan nan da yawa an san su duka, hashi Ali Kacalla da sauransu wanda ake zargi yana waɗansu abubuwan a harkar Neja, a area Neja ɗin nan da sauransu. Duk wayannan 'yan ta'addan da sauransu, maganar a ce wai sun fi ƙarfin gwamnati ba zai yiwu ba, Muzammil, ba gaskiya ba ne, ka gane ko? Abin ne akwai cikomurɗa da cakwakiya.
Amma ita ma gwamnati ai bata ce sun fi ƙarfin ta ba.
Tsaya ka ji, ai ba sai ta faɗa ba, abin da a bayyana aka nuna, a aikace abin da aka nuna kenan. In har wani ɗan iska zai zo ya kwashi 'yan makaranta ya tafi daji, ya zo ya ce saboda an kama wansa ne, an kama wansa, ka gane ko? Saboda haka a sako masa wansa, ya sako su, yana daji da su, an san inda yake, ai ba sai ya ce ya fi ƙarfin gwamnati ba, ka gane ko?
Ka kamata nan duran ya kamata tafi daji kenan.
Idan ya kamata, ka gane ko? Wannan Ali Kacallan da ya kwashi yaran nan na makarantar Zamfara, an san shi, tunda an san dan uwansa ma, an san inda yake, ka gane? An san local government din da yake, ba sai fi ƙarfin mahukunta ba. Wani abu ne nake gaya maka yana faruwa, wannan ba shi da sansani ba, ba shi da inda zai faru sai a Najeriya.
Allah ya kyauta.
Kuma a tarihin mulki da muka bincika, ba a taba gadarwa Najeriya irin wannan ba sai a zamanin Buhari nan dai da baka san a faɗi maganarsa, ka gane ko?
Ka faɗi wannan ɗazu dai, comrade, muna sake koma bai.
Eh, ai shi za na gaya ma mummunan tafarki ne. Dole sai an canza sitiyarin ƙasar nan daga tsarin tsaro da ya gadarwa ƙasar nan, da tsarin tattalin arziki, da tsarin gudanar da mulki. Dole sai an canza sitiyarin ƙasar nan in dai ana son a yi ƙasar nan adalci.
Barista, ana tsaka da wannan. Najeriya tana fama da matsalar tattalin arziki, an shiga wani hali. Hatta kai ga kusan duk shekara in za a yi kasafin kuɗi sai an ciyo bashi a abin da suke cewa deficit, an cike gibi. Ina ga a bana ma kusan bashin tiriliyan 8 za a ciro. Wani ya ce to a haƙura da kasafin kuɗin tiriliyan 27 ɗin mana, ai na 10, ai na 8 mana. Ana tsaka da wannan kuma sai muka ga fada shugaban ƙasa ta kwashi tawagan mutane mutum 1,000 da mutum 400 har da 11, an tafi Dubai akan taron ɗumamar yanayi. Duk mutum ɗaya an kashe masa dalolin kuɗi na jirgi. Wasu sun ce jirgin nan ma daga Najeriya zuwa Dubai mutum ɗaya miliyan 2 zai kashe zuwa da dawowa. Ga kuɗin kwana, ga kuɗin abinci, ga wala Allah kuɗin allowance za a bashi ɗan sa aljihu. Mutane sa ta surutu akan wannan tafiya, wai menene alfanunta? Ya ka kalli wannan abun a daidai lokacin da ake fama da matsalar tattalin arziki?
To, ai wannan ba abun mamaki ba ne. Abin da yasa na ce maka ba abun mamaki ba, ai idan ka kalli bajet ɗin Najeriya, ai ni a fahimta ta ba bajet ne da izo yi wa talaka aiki ba. Bajet ne da izo i taimaka wa shugaban ƙasa da mataimakinsa da makusantansu da waɗanda suke corridor of power su yi sharholiya, su ji daɗi, su fantama da dukiyar al'umma.
Barista, an ware kuɗin da ya wa talaka aiki fa.
Idan ka kalla gabaki ɗayan masa'uliyar 'yan Najeriya, nan fa muka gama magana lafiyar 'yan Najeriya gab abin da aka kashe mata, aka yi proposing za a kashe kai akan lafiya tiriliyan 1 Ka fuskanta ko? Shi kuma ɓangaren yadda Tiriliyan 1 da yan kai ne, ka fuskanta, wanda kuma haka yana representing din, ka gane, 5% na gaba ɗin budget ɗin.
Ya kusa biyu ko ina ji ko?
Shi kuma idan ka kalli abin da aka warewa ɓangaren yadda su Tinubu da su Shatima da ragowar To su waye gwamnatin?
Ɓangaren dai gwamnati dai kawai.
Yadda za a gudanar da gwamnati, an ware musu tiriliyan 9 da biliyan 900,000 da yan kai aka ware musu, wanda shi yake nufin an ware wa wannan ɓangaren 40% ɗin bajet ɗin da aka yi wa Najeriya. Ka fuskanta ko? To zaka cewa aka warewa. Kuma idan ka kalla Daily Trust ta ranar Laraba da ta wuce, ka gane ko, ta yi magana cewa akan tafiye-tafiye, ka gane ko, da abinci da tafiye-tafiye da abin da ya shafi harkar sharholiya, an ware wa shugaban ƙasa da mataimakinsa, ka gane ko, naira mai gugan naira biliyan 10 na 'yan Najeriya.
Miliyan 10,000.
Miliyan 10,000. Kuma kaga a tafiye-tafiyen nan, shi ɓangaren Ahmad Bola Tinubu shi kaɗai an ware masa a biliyan 6 da miliyan 900. Biliyan 6 da miliyan 900. Wannan a tafiye-tafiyensa kenan na ƙasashen waje. To saboda haka wannan gayyar da ɗiba ta mutum 1,000 da 'yan kai da za su raka shi Dubai, ka fuskanta, a cikin wannan kuɗin za su je su yi sharholiya su huta da kuɗin talakawa.
Ba dai sharholiya ba, za a tafi dai aikin gwamnati.
To idan ka kalla, ka gane ko, a tafiye-tafiyen gida, ko Kano zai zo, irin su Kano, su Katsina, su Zamfara, su Legas, kuɗaɗen 'yan Najeriya da aka ware zai kashe a nan, akwai naira mai gugan naira miliyan 638 da dubu ɗari biyar.
Wai Jirgin haya zai ɗauko?
A shi jirgin na shugaban ƙasa.
Kuma aka ware wannan kuɗin, so ta yaya za a kashe kuɗin?
Sannan mataimakinsa Shatima, shi yana da biliyan 1 da miliyan 200, shi ma kuɗin ya zagaye duniya irin wannan zuwa ƙasashen waje.
In za su fita waje, Jirgin fada shugaban ƙasa?
Da tawagarsa. Jirgin gwamnati, kuɗin hotel, kuɗin abinci da shauransu. Tafiyarsa ta cikin gida yana da naira mai gugan naira, shi mataimakin shugaban ƙasa, ka gane ko, naira miliyan 618 da dubu 400. Abin da za su ci abinci, za su haɗiye abinci na kuɗin 'yan Najeriya. Idan ka tattara shi ma akwai naira miliyan 660 da dubu 500. Tinubu a abin da ya shafi abincinsa, ka gane, abinci yana da naira miliyan 287 da dubu 800. Ka gane, refreshment.
Kwalan da makulashe.
Kwalem da makulashe, ka gane ko, shi kuma akwai miliyan 33 da dubu 600, ka gane ko. Sannan kuma banda haka dai a refreshment din an ƙara ware wasu a miliyan 254 da dubu 200. Mataimakinsa shi a cin abinci har ya fi shugaban ƙasa.
To ko ya fi shi ma'aikata ne wannan?
To shi yana da naira miliyan 300, ka gane, da 72 da dubu 600. Sannan refreshment shi ma, ka gane ko, idan ka kalla da abin da foodstuffs, to akwai miliyan 337 da dubu 500. Ba wannan ba, ka san dabbobin dajin da suke gidan shugaban ƙasa?
Namun daji.
Namun daji.
Akwai gidan zu kenan.
Akwai gidan zu da za su da su ana gaya ba, akwai abu na luxury inda za a kalla abu da za a kalla a ji daɗi.
Daɗi.
To dabbobin dajin da suke Aso Rock, suke fada shugaban ƙasa, su ma za su, alaji, za su haɗi daɗi. Su ma suna da naira miliyan 201, 200 da miliyan 1 da dubu 400.
To aka ga sai an kalli yawan su, sannan kuma ka san shanu suna tsada yanzu.
To za su sha, za su ji daɗi. To wannan, ka gane ko, yadda ake facaka da dukiyar 'yan Najeriya. Yanzu abin takaici guda ɗaya, Haji Muzammil, ka kake gani wannan abubuwan fa kawai a jin daɗin wasu mutane aka ware shi, amma ka duba ka ga abin da ifi damun 'yan Najeriya, masa'uliyar wutar lantarki. Ka duba Mambila da ake da ita, kwabo ba a saka za a kashe wa Mambila ba.
Gidan wuta na Mambila na arewa.
Na arewaci, wanda zai amfani duk 'yan Najeriya, wanda zai samar da megawatt wajen 3,000 da 'yan kai.
350.
Wanda in aka samar da shi, wannan ɗauke wuta da 'yan arewa da kuma marago 'yan Najeriya watakila sun kusan su yi sallama da sasa a duhu. Ka fuskanta ko? To amma ko kwabo ba a sa ba.
A kasafin kuɗin bana.
Eh, amma fa.
A cikin kasafin bana kuma taro da minista zai dinga yi.
Ministoci.
Conferences, minista na NEPA, na wutar lantarki.
Shi na NEPA, eh.
Taro da zai dinga yi, an ware kuɗin 'yan Najeriya naira miliyan 400.
Nasa ne.
Kawai na wannan taron, shi ma kwalan da makulashe da za a zo a ci da abubuwa. To saboda haka idan ka kalla, dukiyar al'umma ce aka mai da ita ganima akan harkar abun nan ɗin 'yan Najeriya. Kuma in baka manta ba, federal gamman ita wannan abin da ta ƙi kashe ko kwabo a wannan karan, ni ba bari in aran sigifa a maganar Basi, ka fuskanta ko?
Daga basi.
Ai laifin ya fara ne daga gwamnatin Buhari.
Shi ma dai?
To ai ba irin ƙaryar da ba a yi wa 'yan Najeriya a wannan lokacin ba, cewa an kusan kammala aikin wutar lantarki, 'yan arewa kusan yin bai-bai da wutar lantarki, kuma fa wannan aikin zaka bai bai da matsalar wutar lantarki.
Bai bai da matsalar wutar lantarki dai. Eh.
Kuma fa wannan aikin wani kamfani ne na China zai zo yi wannan aikin. Mu Najeriya a kuɗin aikin fa, ka gane ko, ka sau 15% za a bayar. Shi wancan kamfanin shi zai zo yi da depositin ɗin kuɗinsa, harajin da aikin zai sama wa kansa a biya shi.
A nan za a biya shi. In za a kashe miliyan 100, Najeriya miliyan 15 kawai za ta sa.
Miliyan 15 za ta sa. Ka fuskanta ko? A gwamnatin Buhari, ka gane ko, ta yi approving ɗin dala biliyan 5 da miliyan 792 a kan wannan harkin wutar lantarki ɗin.
A lokacin Buhari. Wai.
Amma kuɗin Allah ne kaɗai isan inda suke. Saboda a lokacin da aka sa, ka gane ko, a lokacin Fashola ne ministan wutar lantarki, har ya gama tam ɗinsa da igama da sabon minista izo ya ce ko share wajen ba ai ba, kuɗin da aka yi earmarking fi wannan aikin suna ina? Ai gwamnatin masu gaskiya ce, wanda mai shugaban masu gaskiyar ice ba zai bari a cuci 'yan Najeriya ba, shi ba zai cuta ba, ba zai bari a cuci 'yan Najeriya. Kuma ka gane ko, a bai yi komai ba. Kuma idan baka manta ba, a shi 2023 din, ka gane ko, a 2023 din, 2023, a shekarar da gwamnatin da ta gabata za ta wuce, an ware wajen biliyan 1, ka gane ko, na ne triliyan 1 akan wannan issue din, ka gane ko. To saboda haka idan ka tsaya ka kalla shi ma a ciki, a kuɗaɗen da aka ware na harkar na 2023 da aka ware wajen biliyan 1 akan abin da ya shafi harkar wutar lantarki, to naira miliyan 223 na wannan kuɗin an ware shi ne a biya consultation fee.
Kuɗin shawara.
Waɗanda za a yi shawara da su, su ba da shawarwari a tuntuɓa, ka gane ko, na abubuwan da za su yi.
A tuntuɓa su ba da shawara.
Aka ƙara ƙware wasu maƙudan kuɗaɗen, ka gane ko, a kan yadda za a yi kamfen na wai a zo miliyan 300 aka ware yadda za a yi kamfen, wasu su zo su sa hannun jari akan harkar wutar lantarki.
Yawon nemo 'yan neman jari. Miliyan 300 don yawon nemo waɗanda za su yi zuba hannun jari.
Ka fuskanta ko? To saboda haka kaga ai ba abun mamaki ba ne wannan gwamnatin idan ka kalla, kuma da wannan gwamnatin mu in ka kalla ai 'yan siyasa sun yi failing din Najeriya. Gaskiya duk wani expectation da kake tunani da wani hankoro da kake tunani za a yi a kuɓutar da talaka ko a taimaki talaka, 'yan siyasa ba za su iya cika wa mutane wannan alkawarin ba. Daga ƙarya sai yaudara sai alkawarin da ba za a iya ba. Mu kuma kaga in muka kalla ta mahangar shari'a, bai kamata mutanen da muke gani masu daraja, masu mutunci su siffanta da siffan munafukai ba. Annabi ya ce duk mutumin da izamanto idan ya zance zai ƙarya, idan ya alkawari zai saba, idan aka amince masa zai ha'inci, munafiki ne shi.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Kuma abin da ake yi wa talakawan Najeriya kenan.
To, comrade, ana magana ne akan yanzu ma fada shugaban kasa ta ce ma daga kokarinta na rage wato nauyi da take yi, za ta cefanar da jirgi guda ɗaya ma, har an nemo wanda ake cewa masu bidin jirgi daga cikin jiragen fada shugaban kasa, za a siyar da guda ɗaya. An ta surutu ana cewa sun yi yawa, sun yi yawa, ana kashe kuɗi a banza, ana waye wala Allah sun ji kiran ne ma za a sayar da wannan jirgi guda ɗaya.
To Muzammil, jirgi ai ba ɗaya kamata a siyar ba, jiragen ai suna da yawa. Sun fi a ƙirga, ka gane ko? Inda gaske ne bai fi in ma misali daidai da daidai ne, bai fi a kamata a bar guda biyu. Ka gane ko? Da babban jirgi da shugaban ƙasa yake amfani da shi da kuma wannan jet ɗin. Inda ka hali a ƙara da wannan, ka gan shi na helicopter nan, sunansa nake son in faɗa, na manta sunan shi.
Helicopter? Chopa ne ko yana da sunan?
Ka gane? A suna da yawa, akwai su hauka, akwai ga sunan iri-iri, ana taɓa lissafa su a wannan teburin. Wannan duk ba wani abubuwa ne waɗanda su suka san dalilin yin su, ko an saida ko ba a saida ba bai da wani amfani ga talaka a Najeriya.
Najeriya.
Ka gane ko? A magana ta biyu shine issue na wannan tafiye-tafiyen da aka yi da sauransu. Ai kaga daga Da suka ji an yi ca ana ta magana, sun dawo sun ce wai mutum 590 ne gwamnati ta ɗauki nauyi, sauran ba gwamnati bane ta ɗauki nauyi da sauransu. Amma dai a cikin tawagar shugaban ƙasa suka tafi. In a cikin tawagar shugaban ƙasa suka tafi, waye ya tura su? Ka gane ko? Ƙasashen da suka san ciwon kansu.
Ko dama ana samun wani ya biya kuɗin sai ci ya tafi raka shugaban ƙasa.
Gashi nan dai yau dai mun fara ji, in ma ana samu ba a samu, gashi dai an fara samu yanzu. Ni ma mai bi kai ma ka siya mana ma nan gaba in zai tafi mu ma mu bi shi.
Sai dai barista.
Ka gane ko? Eh, sannan ƙasashen da suka san ciwon kansu, Muzammil, waɗanda suke mulki dan al'ummar su, ba su ɗau ba sa kasafin kuɗi su ware dukiyoyin al'ummar ƙasar su su ta tafiya yawo mara amfani irin Ingila. Ingila mutum 70 da wani abu ta tura. Ƙasar Ingila da kake gani. Ka gane ko? Sannan idan ka ɗauki ƙasar Indiya, mutum 725 ta tura. Ita kanta Dubai ɗin mutum 620 ta tura. Sannan Morocco mutum 581. Ƙasashe da dama zaka ga.
Amma akwai China, an ce shi ma ya kai ya fi 1000.
China ne da Brazil su ne suka tura da yawa, amma in ka bincika akwai Ka gane ko?
mutum biliyan Biliyan 1.
Ka gane akwai dalilai Akwai dalilai da yawa.
Miliyan 1,000.
Ka gane ko? A yanzu Najeriya ana magana capital city of poverty, ga talauci, ga yunwa, ga rashin shugabanci, ga kaza ga kaza. Ai kamata a ce mun tura mutum biyu ko uku. Ka gane ko? A alkinta dukiyar mutane.
Akwai alfanun da ake so za a samu a gurin wakilcin yana buƙatar
Duk duniya ba wani talaka da aka toshe masa gaɓoɓin da zai samu numfashi ta kowace fuska a tsarin gwamnati irin abin da gwamnatin Tinubu ta yi a farkon zuwanta. Duk yadda ka san yanzu ba talaka fa gabaki ɗaya fa tafiya yake yana waige. Ka gane ko? Mutane ga su nan, kai ka taɓa ganin a ce mafi ƙarancin albashi ba zai sai maka ko da rabin buhu ba? Ka taɓa ganin wace ƙasa ce take haka a duniya? Babu.
Ni na zo ne ya ce ma wai da kuɗin nan da za a kashe da bishiyoyi aka dasa ma a Najeriya.
Ka gane? Ka gane? Shine magana, ka gane? Ya taron da ina zuwa ina zuwa taron ɗumamar yanayi nawa Buhari ya je?
Tunda ɗumamar yanayi ne.
Ka gaya min amfanin da yayi. Ba wani amfani da yayi, ka gane ko? Kuɗin da aka ware ina zuwa, kuɗin da aka ware na dasa bishiyoyi a lokacin ba anan muke magana an ware kuɗin ba.
Sai Buhari ne. Biliyan 21.
To ina suke? Ina bishiyoyin? Ka gane ko? Mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Kuma wannan issue na ɗumamar yanayi ba ƙaramin abu bane. Shine yake bouncing back ya destroying the ozone layer, wanda inda akwai wannan abun yana da matsala ba kaɗan ba, wanda al'ummar da suke cikin wannan hatsarin, mu mun fi kowa shiga cikin wannan hatsarin, mu da muke ɓangaren Sahara da sauransu. Ka gane ko? Musamman ɓangaren Afirka. Kuma ƙasashen da suke taimakawa wajen lalacewar abubuwan nan su ne suke da manya-manyan masana'antu, amma su sun kiyaye.
Hakan na ji wani lauya ya faɗa.
Ka gane ko? Sun kiyaye. Ka gane ko? Amma mu nan duka yanayin mu an gurɓata shi. Wurare da ya kamata a ce an samu kewayawa na iska da kuma an yi landscaping wajen, an shuka wajen ya zama green area, lalacewa yake da gangan saboda ga talauci. Talauci shi zai sa kaga ana amfani da gawayi, bishiyoyin ƙona su ake saboda ƙasar bata samar da yanayin da za a samu makamashi irin gas ɗin nan ba da sauransu da zai taimaka. A'a, kullum ni ban taɓa ganin inda zaka ga an siyo gawayi lodi lodi ana loda shi ana saida. Bishiyoyi ake zuwa daji a banka musu wuta a zo ana saida saboda talaka ya gaza samun makamashi. Yau iskar gas kilowatt guda ɗaya ₦1,000 da wani ba ake saidawa. Ka gane ko? Su dawo su gyara tsarin shugabanci na gari, talaka ya iya mallakan makamashi da zai girki, ba ya amfani da itace ba, ya amfani da gawayi, shi za su gyara. Amma ba wani taro wanda bai da wani amfani a wajen su. Nawa Buhari ya je? Ya je taron da ba mai yanayi ya fa kirgami aka gyara. Tsarin gudanar da shugabanci shi za su saita, a dasa bishiyoyi ko kaka. Yanzu Muzammil, at least hukumar da take wayar da kan mutane ta fito ta rinka gaya wa al'umma mahimmancin bishiyoyi. Ka gane ko? Akwai layin da zaka shiga ka fito babu bishiya ko guda ɗaya, saboda mahimmancin bishiya. Ɗan adam baya rayuwa babu bishiya. Iskar da muke shaƙa, oxygen da muke shaƙa, ita take bamu, wacce take karɓa carbon dioxide ita take. Ka gane ko? Abin da kake fitarwa wanda zai lalata maka waje ya zama na cewa wajen ya zama ba daɗi, za ta karɓa ta rage shi, sannan kuma za ta baka lafiyayya wacce za ka sha. Ka gane? Shi yasa idan ka zo wucewa ta green area da muke da shi wajejen BUK, gidan zoo da sauransu, bayan gidan sarki, za ka rinka jin sanyi. Mai isa? Saboda akwai kewayawar oxygen a wajen. Ka gane ko? Wanda wannan green plant din yake badawa. Dole sai an wayar da kan mutane akan irin wayannan.
Barista, na ji kana so ka ce wani abu.
Eh, akan wannan jirgi na shugaban ƙasa guda ɗaya da suka ce sun samu izini daga gwamnatin tarayya, su hukumar sojojin sama a siyar. To ai duk ragowar jiragen ma ba masu amfani ba ne, a sai da su. Ka gane ko? Ai wannan shi zai sa ka ga mun dawo Kan maganar da na cewa sharholiya ake da dukiyar bayan Allah. Jirgi 13 ko 16, me za ka yi da shi? Ka duba burin ƙasa ta sarauniyar Ingila da kuma King Charles, sarkin Ingila na yanzu. Jirgi ɗaya ba su da shi, ba su taɓa mallaka ba.
Ba su da jirgi.
In sarauniya za ta yi tafiya, jirgin haya take shiga, British Airways. Duk inda za ta je a jirgin haya take zuwa. Prime Minister Ingila yana da jirgi? Sai ku kawai wasu kun zo kun samu amanar dukiyar bayan Allah, kuna jefa talakawa a talauci, ku kuma kuna wadaƙa da dukiyar al'umma. Sannan
Akwai Royal Air Akwai Royal Air Force number one.
Ai Royal Air Force Royal Air Force da kake magana ko Royal Air Force da kake magana, ai wannan jirgi abu ne nasu na yaƙi.
Ka gane? Wannan
Sarauniya ba ta da jirgi, ba ta da jirgi. Ba ta da jirgi.
Shi Prime Minister yana amfani da shi.
Ka gane ko?
Wani lokacin Prime Minister yana amfani da shi idan zai fita.
Ba ta da jirgi.
Kuma ya ɗau ya hau British.
Ka gane
Shi abin da yake faɗa kuma akwai guda ɗaya ne. Nan kuma 13.
Ba su saboda haka wannan abun za ka yi kalla da shi. Kuma tsohon shugaban ƙasa abin da yake cewa kafin a zaɓe shi.
Waye tsohon shugaban ƙasa?
Buhari. Kafin a zaɓe shi cewa yake shi ma irin abin da sarauniyar Ingila take, jirgin fasinjoji zai dinga hawa. Amma yana zama shugaban ƙasa, duk shugabannin da muka yi ba daɗi jirgi kamar sa. Kar magana ake cewa ban ga ta zama ba, Buhari ya ga jirgi. Saboda haka ina amfanin waɗannan A sai da su, a zo a yi wa al'umma abin da zai fisar da al'umma.
To Allah ya kyauta, barista. Allah ya kyauta.
Amma ba daidai bane ba a ce
Saboda yanayin lokaci, Kwamar Bello ba su fage a sallama da wasu sauraro.
To, salamu alaikum masu sauraro.
Barista, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai sauraro, da ta kasance kenan a madadin shi barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai kuma wato Abdullahi Kurawa da kuma barista Babangida Garba Zurmi da suka rako barista. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa a madadin Abba Haruna Idris da ya tata sauti a domin shirin ya zo gare ku, nake cewa wassalamu alaikum.